نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Laraba, ranar da ko daren da muke karanta littafin Almuwatta, littafin da Imamu Malik, Imamu Hijira, Imamul Madina, ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna addu'a ga magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna, masu ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris da sauran dukkan waɗanda Allah ya ba su damar yin aiki don ɗaga addinin Musulunci, Allah ya kai rahama kaburburansu. Rayayyu a cikinmu, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, kuma ƙarƙashin ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna addu'a Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki, kuma mu yi aikin bisa dacewa da sunna. Yau 2 ga watan Rajab, daga Rajab sai Sha'ban, daga Sha'ban sai Ramadan. Allahumma ballighna Ramadana, Allahumma ballighna Ramadana. Allah ya karɓi ayyukanmu. 1440 da 26 ga watan 2, 2020, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin wannan littafi kuma babin aikin hajji, ɗaya daga cikin rukunan Musulunci guda biyar, wanda ba kowa Allah yake baiwa damar sauke wannan rukunin ba. Rukuni guda biyu ba kowa yake samun dama ba, zakka da aikin hajji. Amma sauran ukun, tauhidi, sallah, azumi, da wannan baya buƙatar dukiya, amma yana buƙatar lafiya kamar azumin. Sallah ko ba lafiya za a yi, tauhidi ko ba lafiya dole mutum ya kaɗaita Allah, ya bauta wa Allah shi kai, tabbatar da manzannin Allah da littattafansa da duk abin da Allah ya wajabta mana mu yi imani shi. Muna wanne babi? Salatu minan, salatu minan, sallar Mina. Jama'a, mun sani cewa addinin Musulunci ya yi mana ruksa idan mun yi tafiya ta kai ƙasaru, kuma tafiya ta halal, mu taƙaita salloli masu raka'a huɗu-huɗu azahar, la'asar, isha, mu yi su sallah raka'a bibbiyu, an rage mana biyu. Kuma wanda ya yi biyun ya fi wanda ya yi huɗu lada. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruhusa ce, ku karɓi ruhusa da Allah ya baku. Wanda bai yi ƙasaru ba bayan sharaɗin ƙasaru ya cika gare shi, to bai karɓi rangwamen da Allah ya ba shi ba, kaman ya rena kyautar Allah. Allah taimake mu. Wuri ne da ake zuwa a aikin hajji a matsayin wajibi a je a kwana. Daga ina ka taso, daga ina ka taso? Zango ne da ake zuwa a kwana, washe gari a tafi Arafa. Daga Muzdalifa bayan rana ta faɗi, daga Muzdalifa a kwana a can bayan an yi sallar maghriba da isha, washe gari gari ya waye, a tafi a jefi jamara, jamarat ko jamra. Idan aka jefi jamra, a yi yanka, a je a yi aski, a yi ɗawafi, a yi sa'ayi ga wanda sa'ayin ya zama tilas a kansa. Na ce haka saboda akwai masu ifradi. Sa'ayinsa na farko da ya yi ya isa da kirani. Mun gane jama'a? To tunda Mina nan aiki za a sake dawowa Mina a sake kwana, sannan washe gari a sake zuwa a jefi jamarat. In an gama sake dawo Mina a kwana, washe gari a sake tafiya jamarat a sake jifa. Idan mutum ya tafi ya yi, idan ya dawo ya sake kwana ya jefi, idan ya tafi shi kenan. Kaga ashe Mina wuri ne da ake zuwa a tafi, a sake zuwa a tafi, a sake zuwa a tafi. Na fata ana ganewa. To shin sallar da za ta same ka a Mina mai raka'a huɗu, shin bibiyun za a yi ko ko huɗu hudun za a yi? Idan biyun ne, da wace hujja? Shi ne ya ce maka salatu minan, an keɓe Mina da ambato saboda akwai muhimmancin ambace ta don kar ka ɗauka hukuncinsu ɗaya da inda ka taso in daga kun fi ahli makkata innahum yusalluna bi minan idha hajju raka'atayn raka'atayn hatta yansarifu ila makkata. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce, idan sun zo Mina a aikin hajji za su yi sallah ne raka'a bibbiyu bibbiyu. Na'am, mutanen Makka ba sai masu jinsiya ta Makka ba, ba sai masu iƙama ba. Iƙama, takardar izinin zama, ita ce iƙama. Jinsiya kuma ka rikide ka zama ɗan, a iya soke jinsiya. Ba jinsiya ba, a iya soke iƙama, amma jinsiya duk abin da mutum ya yi shi ɗan ƙasan ne. Amma a iya cewa da shi ɗan ƙasan ne, an ba shi damar zama, yanzu an soke. Kun gane bambancin jinsiya da iƙama?
To ba sai ɗan da aka haifa a Makka, zaune a Makka kawai ba, hadda baƙo da ya zo aikin hajji ya zauna a Makka yana jiran ranar 8 ga wata ta yi don ya tafi Mina, shi ma hukuncinsa hukuncin ɗan Makka. Idan sun je Mina, sallar azahar da la'asar da isha'i raka'a bibbiyu bibbiyu za a yi. وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الصلاة الرباعية بمنى ركعتين، وأن أبا بكر صلاها بمنى ركعتين، وأن عمر ابن الخطاب صلاها بمنى، وأن عثمان بن عفان صلى ركعتين من قبل ومن بعد. Da idafa sai ka ce min qablihi wa min ba'dihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sallaci sallah mai raka'a huɗu ruba'iyya a Mina, amma raka'a biyu yayi. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ma haka. Sayyidina Umar ibn Khattab. Na farko za ka yi tambaya ka ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, to me na kawo magana Abubakar kuma? In an ce Abubakar ya yi, babu dalilin kawo Umar, bare a ce a kawo Uthman. Hikima nan ita ce, sau da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu daga baya a soke shi, sai ka ga sahabbai ba su ci gaba da yi ba, ko kuma ya aikata abu ya zama khususiyya, shi kadai aka baiwa damar yayi hakan. To a nan abin da ake so a nuna maka, wannan aiki ba keɓe yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ba, har da sahabbansa. Kuma yana nuna maka ba a soke shi ba, har sahabbai su ma sun yi. Akwai hikima ko babu? Sannan ka ce Uthman ibn Affan radiyallahu anhu da ya zo a rabin khalifancinsa ya yi ƙasaru, amma daga baya ya cika. Malamai sun yi bayanai masu yawa. Na farko tukunna, wanda ya ƙasaru da wanda ya cika sallah, duk sallar ta yi. Ko akwai mai tunanin cewa idan ƙasaru ce in kai huɗu ba ta yi ba? Amma ɗazu muka ce a karɓi rukusan da Allah ya bayar shi ya fi ko? An tambayi dalilin da Aisha radiyallahu anha takan cika sallah, in ba ku manta ba a baya. Sai ta ce tana tawili ne irin na Uthmanu. Me tawilin Uthmanu? Ya san ƙasar halacce, ya san cika sallah ma Allah ya karɓa, amma sai da yawa fatihar da zan karanta da sura da ruku'un da zan yi da sujjada ƙari ne a aiki ko ba ƙari ba? Akwai wanda zai ce idan ya cika suka zama huɗu, karatun da ya yi na fatiha da sura ba lada? Ruku'un da ya yi da tasbihi na ruku'u, akwai wanda ya ce bai yi ba? Sujjada idan ya yi addu'o'i, akwai wanda zai ce ba su yi ba? Sai ce tun da ƙari ne kuma wanda ya yi huɗu ya fi shan wuya, to na zaɓi wannan. A ƙarshen mulkin kenan. Wannan shine Bayanai, amma wasu na cewa, amma dai wannan shine. Wasu na cewa ya mai da kansa ɗan Mina ne. Kaga in ka mai da kanka ɗan Mina, to sai ka cika sallah. Wasu suka ce ai shi jagora duk inda ya je, duk tawili ne wannan. Mun karanta a baya can cewa khalifa idan ya je gari zai iya karɓar limancin garin, ko kun manta? In ya je yanzu, sheik da ya zo nan da ya ga dama. Shi yasa da aka zo sai na yi tambaya, saboda na tuna wannan. Sai amala ce a yi sallah. Sallar ya yaba. Allah ya saka da alkhairi, Imam, Allah ya ƙara lafiya. Jama'a, mun ji wannan ko mu ji ba? To kaga ashe idan an je Mina sai a yi ƙasaru, a ɗauki aikin manzo sallallahu alaihi wasallama da aikin Abubakar da aikin Umar ibn Khattabi da kuma rabin rayuwar aikin Uthman ibn Affan. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد المسيب أن عمر بن الخطاب لما قدم مكة صلى بهم ركعتين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه lokacin da ya zo Makka sai ya yi raka'a biyu tare da su. Daga ina ya taho maka, jama'a? Daga ina? Daga Madina. Sai ya raka'a biyu da su. Sun man sarafa faqal: ya ahla Makkata, atimmu salatakum fa inna qaumun safrun. Ya raka'a biyu sa yan gari, ya karɓi limancin ko bai karɓa ba? Saboda shi khalifa ne ko? Da ake cewa bako baya limanci a gari in ba shugaba ba ne ba. Amma in shugaba ne, sai in ya ga dama limamin ya yi limanci. Kara je wata da ya zo ma ƙwace limanci, ko ba haka ba? Sai ya ce da ya gama ya yi sallama, ya ce: ya ahala Makkata, atimmu salatakum fa inna qaumun safrun. Ya ku mutanen Makka, ku cika sallah, ku mazauna gida ne, mu kuma mutane ne matafiya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Kun san tsakanin Makka da Madina zai kai nan da Kano. Kaga sharuɗan ƙasar ya cika kenan. ثم صلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ركعتين بمنى ولم يبلغنا أنه قال لهم شيئا. Amma Khattab radiyallahu anhu da ya zo Mina ya sallaci sallah mai raka'a huɗu, raka'a biyu. Bai zo mana ba, ba wani labari da ya zo mana cewa ya ce ku cika sallah. Amma ya maka ya faɗa ga 'yan Makka. To yanzu a Amina da ɗan Makka da ɗan Madina duk, saboda haka raka'a biyun da ya yi, kowa zai yi sallama, ba wanda za a ce ya cika ta sallah ta zama huɗu. Mun gane? وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه صلى للناس بمكة ركعتين. عمر بن الخطاب رضي الله عنه ya sallaci sallah raka'a biyu a Makka. فلما انصرف قال: يا أهل مكة، أتموا صلاتكم فإنا قوم سفر. ثم صلى عمر rak'atayn bi Minan wa lam yablughna annahu qala lahum shay'a. Me bambancin wancan hadisi da wannan? Su duka biyu, waye sani? Waye ya sani? A ba kenan da ba kawo ɗayan ma da duk ɗaya. Eh? Na'am? Na'am. Akwai ɗan ƙarin bayani kaɗan. Gaskiya ne. Hanyoyinsu daban-daban. Wancan daga Sa'id ibn Musayyab, ko ba haka ba? Wannan kuma daga Zaid ibn Aslam. Misali shine, ka samu labari cewa an ƙara wa ma'aikata salary zuwa 30,000. Wannan labarin ai kowa zai fahimce shi. A har da kai. In ba ba su bayan ina ka sai hular, wa zai saya? Sai ka ji labarin daga wani babba, amma hanyar da ya ji ta kaza, ta kaza, ta kaza, ta kaza, sai ya faɗa maka. Sai ka sake ji a gun wani babba ba wannan ba, ta kaza, ta kaza, ta kaza, ta kaza, sai ya sake faɗa maka. Labari na biyu ya sha bamban ta hanyoyin da ya zo da na ɗayan, amma wannan ƙarfafa bayanin farko raunana shi. Kaga idan magana ta zo ta ɓangare biyu, wani lokaci fiye da haka, to yana nuna maka cewa magana ta yi ƙarfi, ta tabbata, haka malaman hadisi suka faɗa. Mun gane? Wancan daga Sa'id ibn Musayyab, wannan daga Zaid ibn Aslama. Su'ila Malikun an ahli Makkata kaifa salatuhum bi Arafa, a raka'atani am arba'an? Am arba'un, gaskiya ne. A raka'atani am arba'un? An tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, yaya sallar mutane take a Arfa? Ba mun gama Mina ba kenan, yanzu mun tafi Arafa. Azahar da la'asar da ake a Arfa, raka'a nawa nawa za a yi? Eh? Ahli Makka. To, mu tsaya nan, ahli Makka. Hudu ne ko biyu? Wa kaifa bi amiril Hajj? Ya amirul Hajj? Dama amirul Hajj akwai am, akwai khas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara tura amirul Hajj. Shekarar da ya je hajjinsa na bankwana kuma ya zama shine amirul Hajj. Sallallahu alaihi wasallam. Amirul Hajj, shi yasa kowace ƙasa sai ta sa amirul Hajj. Mu a Najeriya da yake tsarinmu yana nan, kowace jiha tana da gwargwadon ikon da aka bata, sai a sa amirul Hajj a kowace jiha. In kana min ahli Makkata, a yusalli dhuhra wal asra bi Arafa arba'a raka'atin am raka'atayn aw raka'atayn? Amirul Hajj ɗan Makka ne, idan ya zo Arfa zai sallaci azahar da la'asar raka'a bibbiyu ko hurhudu? Wa kaifa salatu ahli Makkata wa iqamatihim, fi iqamatihim? To ya sallar mutanen Makka take a lokacin da suke zaune a Makka. Faƙala Malikun yusalli ahlu makkata bi Arfa wa bi Mina ma aqamu bihima raka'atayn raka'atayn. Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ahlu Makka a Arfa da Mina za su sallaci mai raka'a huɗu a yi ta bibbiyu, ma aqamu bihima, matuƙa suna zaune a Arfa ɗin ko Minan. Yaqsuruna salata, suna taƙaita sallah daga biyu, daga huɗu zuwa biyu, hatta yarji'u ila Makkata, sai sun dawo Makka. Yanzu ka dawo Makka, ko kai ɗan Najeriya ne, an gama zaman kusan aikin hajji ya ƙare, za a ce in dai ka riga ka yi ɗawaful ifada, ana jiran ranar da za a dawo gida, to kuma za ka ci gaba da cika sallah, za ka ci gaba da cika sallah hatta yarji'u ila Makkata. Qal, ya ce ha ila Imam Malik, wa amirul hajji aidan, haka shi ma jagoran alhazai, idza kana min ahli Makkata, in ya kasance daga cikin 'yan Makka, ƙasarar salata bi Arafa, yayi ƙasarin sallah a Arfa, wa ayyami Minan, da kwanakin Mina, wa in kana ahadun bi Minan sakinan bi Minan muqiman biha, idan wani ya kasance mazaunin Mina yana kuma muqim, fa inna zalika yutimmu salata bi Minan. Dan Mina, mutanen Makka sun zo suna kasaro, shi dan Mina ne, ya cika sallah. Wa in kana ahadun sakinan bi Arafa, haka Arfa, wani dan Arfa ne a nan gidansu yake, muqiman biha. Kun ga ahalu daban, muqiman biha daban. Ta yiwu kai dan Arfa ne, ana aka haife ka, amma kuma baka zauna, ka kuma Makka da zama. To yanzu da ka zo, kar ka ce tunda ana aka haife ka kai ma dan Arfa ne. Ina fata an gane. An gane jama'a ko ba gane ba? Yawwa, muqiman ahluha wa muqim biha, fa inna dhalika yutimmu salata biha aidan, shi ma ya cika sallah a Arfan, tunda shi ɗan Arfa ne kuma yana zaune a Arfa. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Salatul muqimi bi Makkata wa Minan, salatul muqimi bi Makkata wa Minan, sallar mazaunin Makka ko mazaunin a ƙa'idan Bature mutum ya iya yin ƙasa biyu ko? Ko ba, na ji na cewa ana iya yin zama ɗan ƙasa biyu ko? Kai ɗan can ne, kai ɗan can ne, ka yi fasfot na can, ka yi fasfot na can. To a musulunci fa, za a yi maka hukunci cewa kai ɗan gari kaza ne kuma ɗan gari kaza? Shin idan menene maraba, a ina kake zaune da iyalanka? Wani ya ce ai ko ina yana da iyalai, ko ba za a faɗa ba? Sai a ce a ina ya fi zama? Duk sati-sati yake zuwa. Sai a ce ina ne asali? Ayi, ko ba da asali shi? Sake tambaya kuma. Na'am. حدثني يحيى عن مالك أنه قال: قال من قدم مكة لهلال ذي الحجة, wanda ya Garin Makka a watan Zulhijja. Fa'ahalla bil hajji, yayi daga murya da haramar aikin hajji, fa innahu yutimmu salata hatta yakhruja min Makkata liminan fa yaqsur. Tunda shi yana zaune yana jiran 8 ga watan Zulhijja ta yi, kwanakin da zai yi nan zai ci gaba da cika sallah. Idan ba a yi wannan hikimar ba ma, zai rasa sallah a limaman harami, su cikawa suke yi. In ka ce kai ƙasar kake yi, ba za ka bi su sallah ba kenan. Ina fata an gane. Hatta ya khruja min Makkata liminan, sai ya fita daga Makka don zuwa Mina. To fitarsa daga Makka don zuwa Mina, fa ya kusur, a nan kan sai ya taƙaita sallah, ya yi ƙasaru. Wa zalika annahu qad ajma'a ala muqami akthara min arba'i layalin. Wanda yayi niyya zai zo Makka, zai zauna fiye da kwana 4 da dararensu, layalin wa ayyamiha, darare da ranakun. Dama idan mutum ya san cewa zai yi kwana 4 a gari, me zai yi? Da ya je sai ya kama cika sallah. Kenan mafhumin mukhalafansa fa, idan ba zai kai haka ba, to sai ya yi mai mafhumin mukhalafa, kuma sai ya kidaya yawan sallolin. Jama'a, sallolin kwana 4 guda nawa ne? 20. Allah sa kun gane. Takbiru ayyami tashriq, ko ba shi ba ne? Kabbarar ranakun tashriq, ranakun yanyane, ranakun yanyane, inda ake yanyana nama a shanya. Tashriq shi sa abu ya samu hasken rana. Shuruq shine fitowar rana. Lokacin da ba samu hikimar freezer da sauransu ba, fasahar wannan ba ta zo ba. Ita ce nama in yayi yawa ko a gida ne, ana ni da shi nan gaba, sai a yanyana shi, sai a shanya shi ya bushe. Idan aka shanya ya bushe, to za a yi amfani da shi nan gaba. To yanzu da Allah ya kawo hikima ta firiza, shine sai ajiye ya daskare, ya wata da watanni, daga ba a yi amfani da shi. To shi ayyamu tashriq an danganta wannan suna da wancan aiki da ɗaɗɗe na da. Amin. Akwai kabbarori da kana Makka ko kana garinku, kana Makka ko kana garinku. Don Allah subhanahu wata'ala ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Don ku gode wa Allah, ku girmama shi a bisa abin da ya shirya da ku da shi na aikin hajji kuka yi, ku gode wa Allah. Wannan shine hujja a cikin littafin Allah na kabbarorin nan. Haddathani عن يحيى بن سعيد أنه بلغه أن عمر بن الخطاب خرج الغد من يوم النحر حين ارتفع النهار شيئا، فكبر فكبر الناس بتكبيره، ثم خرج الثانية من يومه ذلك بعد ارتفاع النهار، فكبر فكبر الناس بتكبيره، ثم خرج الثالثة حين زاغت الشمس فكبر فكبر الناس بتكبيره حتى يتصل التكبير ويبلغ البيت فيعلم أن عمر يرمي. عمر بن الخطاب ya fita da safiya, amma lokacin da rana ta ɗaukaka shay'an ƙalilan, shay'an ƙalilan, fakabbara, sai ya yi kabbara, ayyamu tashriq, fakabbara nasu bi takbirihi, mutane suka yi kabbara bayan yayi, yana tunatar da su ga abin da ake so a yi. Thumma kharaja thaniyata min yawmihi, kwana na biyu ma ya fita, min yawmihi zalika ba'da irtifa'in nahar, bayan hantsi ya ɗaukaka ko yini ya ɗaukaka, fakabbara fakabbara nasu bi takbiri, nan ma yayi kabbara, mutane suka yi kabbara da kabbararsa, Allahu akbar,